Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 51. Domin da wani kare sa? Kalisa ta ce, "A'a, ba kare sa nake ba. Na gama kina ƙoƙarin canjawa abin ma'ana ne." Safiya ta ce, "Ko me yasa housemate zai wani haɗa ko waje ɗaya? Salon kusa ba? Ke dama gashi zuciyarki kamar ta yara. Mutum na mai kirki sau ɗaya, to har abada yana da kirki a wajenki." Kalisa ba san sanda ta fara dariya ba ta ce, "Wa ya ce miki mun saba? An ce miki har yanzu baya masifar sa ne? Kawai dai bayan masifar tasa zai mai kirki kuma zai saurare ki. Shine wani abu ɗaya game da shi. Kin tuna abincin da na kawo school ranar da kika hana ni kika cinye duka?" Safiya ta ce, "Eh, sai aka yi yaya?" Kalisa ta ce, "To shi ya dafa." Safiya ta buɗe baki ta ce, "Ban gane shi ya dafa ba. Wannan abincin da ne ta santansa kina nufin girkin sa ne?" Kalisa ta yi dariya ta ce, "Wallahi. Ya iya girki fiye da tunaninki. Amma iya jollof rice sai rice and stew da alfredo pasta kawai ya iya. Na fahimci su ya fi so a abinci. Kuma ya iya kala-kalan salad da fruit salad. Yana son su sosai." Safiya ta haɗe rai sai kuma ta taɓe baki ta ce, "To shine ya burge yake hakilan bani labari? Na san housemate ma babu abin da bai iya girkawa ba. Kawai chance ne baki ba sa yayi miki ba. Baya ga haka ma ko da yaushe shi yana busy. Ina ya ga lokacin wani girki?" Dariya sosai Kalisa ta ce, "See me see trouble. Ni kin ji na ce miki housemate bai iya ba? To in ga miki bai ma iya din ba. Sanda muke wancan ɗaya apartment ɗin nawa sai dai in dafa ya ɗiba. Shi ko wanke wanke bana tunanin ya iya, balle shara da gyaran gida." Tana dariya ta ƙare maganar. Safiya ta wani kalle ta ce, "Abin da shi ba mace ba ne, yaya zai iya wanke wanke ko kuma ya fara girke girke a kicin kamar wani da ya taso cikin mata? Girki da gyaran gida ai sai mata. Ni tunda aka haife ni ban taɓa ganin Yarima da girki ba ma. Sai wannan kara. Kawai dai wahalalle ne wannan Yarima." Kalisa ta kasa daina dariya tana kallon Safiya ta ce, "OCD fa gare sa. Baya cin abinci wanda bai yarda da shi ba. Shi ya saka yake kayansa da kansa. Kika sani ko a can makarantar sai yana cin abincin masu yi masa girki? Ko a nan Amerika ai yana cin abincin kogon gidansu." Safiya ta ce, "Ashe ma kawai kina zaune da wanda yake miki kallon gagarin makazama ne, tunda baya cin girkin ki. Ni ce ma ba zan zauna gida ɗaya da shi ba, yana min kallon katuwar kazama. Shine har kike ba da labarin sa kina babbaka dariya bayan ya gama rena tsaftarki. To me abin dariya anan? Sannan kawai daga barinki da shi a gida shine zaki je ki saki masa fuska? Bayan kin san dan uwansa mutuwar sanki yake? Ai kamata yi tsakaninki da shi a gidan nan gaisuwa sama sama. Dan housemate ɗin ba zai ji daɗin ganin kina washe makwazin ɗinsa haƙora ba." Kalisa ta haɗe rai ta ce, "To ni yanzu ce miki ne a biya haɗa da shi a gidan ne wai?" Safiya ta ɗaga hannu biyu sama ta ce, "A'a, kar ki canza min baki malama. Ba na son ƙarya. Yanzu nan kika gama yaba wa mutum kina cewa yana da kirki da kulawa, amma kina neman ki lauye magana. In ba sakan masa fuska kika yi ba, ta yaya kika san cewa yana da saukin kai? Wato ke kawai kula sai yake yi kace-kace a gidan ma kenan." Kalisa ta ce, "Ni dai wallahi ban ce miki haka ba. Ke ce dai baki fahimce ni ba. Mutumin da ba magana ma sosai yake min a gidan ba." Safiya ta ce, "Oh dai, ni har kin bata min rai wallahi. Sai ka ce wata kuturwa. Me ne dinga cin abincinsa da ya dafa, da ba za ki dafa naki ba?" Kalisa dai kallanta take, Safiya na gyara dan kwalin kanta ta ce, "Housemate ai ba zai ji daɗi ba, fi sabilillahi. Ni ma kaina ban ji daɗi walle shi da ba za a rasa sa da kishi ba, tunda duk mun san yana son ki." Ita dai Khalisat bata san ma me za ta ce ba, amma da gaske AJ ko lokacin kula ta ma baya da shi a gidan. Iyaka yayi masifa in ta ɗiban masa abinci. Kuma wani lokacin ba da wuri take dawowa gida ba, shi yasa ma ba ta girkin. In ta ga yayi sai ta ɗiba a nasa. Kuma kaɗan yake dafawa kamar abincin ruwa. Can ta taɓe baki ta ce, "Wai ki an ce miki yana da time ina ne a gidan? Shi ba kawai ya kalli football ko wrestling ko kuma boxing sai kuma ya buga PS5 ɗin shi." Safiya ta kalle ta da sauri ta ce, "Ke haba, da gaske? Yaushe ya kawo PS5 ɗin?" Kalisa ta ce, "Oh, kawai gani ne nima." Safiya ta ce, "Ki ce wata rana idan na je gidan bayan nan za mu buga." Kalisa ta yi dariyar da bata yi niyya ba ta ce, "Za ki buga dai, ni ba ruwana." Safiya ta ce, "Kin tuna na saurayin former housemate ɗinki, Nancy? A sannan fa ke ma kika iya, mutumin kirki. Haka ya bar mana PS4 ɗinsa a gidan da ya ga muna so. Kullum sai na je apartment ɗinki saboda shi lokacin muna level 2. Mi ta buga game." Kalisa ta ce, "Na tuna. A yanzu ma idan na ga yana yi sai in makale in ta kallo, kamar in je in yi." Safiya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wani rana da wani rana ne baya zama a gidan?" Kalisa ta ce, "Duk ranar Saturday, saboda ina tsayawa school mai karatu baya zama a gidan. Sai sanda zan dawo da yamma yake dawowa shi ma." Safiya ta ce, "Tunda dai ba mu muka kawo karatun nan duniya ba. Gobe kawai in kin dawo school sai mu koma apartment ɗinki tare da sauri mu buga PS5 ɗin. Abinda ma mun gama karatun course ɗin da zamu yi ranar Monday, in dai ba haram za mu ƙara karantawa ba, kawai mu je mu shoshale a apartment ɗinki da PS5." Kalisa ta zaro ido jin wayar na vibration, ta ce, "La.
Na manta ban kai masa key ɗin ba." Safiya ta ce, "Je ki kai masa ki dawo mu ci gaba da maganar mu. Ai ni ban san yana da PS5 ba." Kalisa ta miƙe ta bar wajen. Duk da haddarin da ke gari, Safiya ke ce mata ta je ta dawo su ci gaba da magana, ko a jikinta idan ruwa ya musu duka. Khalisat bata karasa inda AJ ya parking ba, aka fara yayyafi. Tana isa wajen ta buɗe front seat, ta mika masa makullin apartment din. Za ta kulle ƙofar ya ce, "Kwana zaki a makarantar?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Can ta ce, "To zan je in ma ƙawata sallama." Ya ce, "Okay." Juyawa ta koma inda ta baro Safiya. Safiya na ganin ta ta ce, "Kin ga an fara yayyafi, mu koma department mu ci gaba da maganar mu." Kalisa ta ce, "Gida ma zan wuce." Safiya ta taɓe baki ta ce, "Motarsa sake shiga kenan? Dama abin da ya saka ya kira ki kenan, ya ga hadari." Kalisa ta ce, "To ba waje ɗaya za mu ba? In ma saboda hakan ya kira ni? Dama dawowa ne in miki sallama, sai gobe." Safiya ta ce, "Ai shi kenan." Kalisa ta ce, "Ko kuma tunda hanya ɗaya ne mu je mu dropping ɗinki kawai mana." Safiya ta ce wa, "Ai gwara in je gida a ƙafa. Salon ya kore ni? Ke ma da yake iya yin ciwon shiga mota ba ƙyale ki zai yi ba. Haɗawa zai yi fatattake mu." Kalisa bata sake ce mata komai ba, suka nufi inda AJ ya parking. Suna ƙarasawa wajen. Kalisa ta yi shiru ta tsaya ganin babu motarsa. Can ta ɗan kalli Safiya ta gefen ido. Safiya da ke ta waige waige tana neman motar AJ ta ce, "Ina motar tasa?" Kalisa ta ce, "Kawai mu tafi mu hau Uber." Da Safiya ta fara babbaka dariya har da durƙusawa a ƙasa. Tun Kalisa na daurewa har ta kasa, ita ma ta fara dariya. Da kira Safiya ta ɗago tsabar dariya har da hawaye ta ce, "Hakina min iya yin in shiga a dropping ɗina. Ke mai sabon housemate. Yanzu nan kika gama kakkare sa, sai gashi ya shuka miki rashin mutunci. An gaya miki AJ zai canza halinsa ne?" Kalisa ta taɓe baki ta buɗe handbag ɗinta, ta ciro waya za ta yi ordering ɗin ride. Har suka rabu da Safiya dariya take mata kamar za ta shiɗe. Ita dai ko tanka mata bata yi ba. Jiya na zaune a motarsa yana waya da mami. Ya Kalisa ta sauka daga Uber ɗin da ya ajiye ta. Ya bi ta da kallo har ta shiga apartment ɗinta. Bata lura da shi ba. Muryar mami ya ji tana masa magana. Ya dan sauke ɓoyayye ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Idan na dawo za mu yi magana mami, ba abin damuwa ba ne. Nan da sati 3 zan dawo Najeriya insha Allah." Daga ɗaya ɓangaren mami ta ce, "Jawad, kana tunanin da akwai abin da zaka tambaye ni da zan yi maka ne? Please gaya min me kake buƙata. Hankali na ba zai kwanta ba har nan da sati 3 ba. Ko kuma in tawo Maryland ɗin ne?" Jiya ce, "A'a mami, ba sai kin zo ba. Ba wani abu ne da zaki damu kanki. Idan na dawo za mu yi magana." Mami ta yi shiru alama bata gamsu ba. Khalisat na shiga apartment ɗinta ta ji alamar AJ yana kicin. Ta ƙarasa kicin ɗin ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon sa. Fuska a ɗaure ta ce, "Ba sai ka ce min kan in dawo ba, ba zan same ka a wajen ba?" Ba tare da ya kalle ta ba yana yanka fruit ya ce, "Saboda ina tsoron ki?" Ta ce, "Amma ina ba zan koma wajen ba har ruwa ya dake ni." Sai ya sannan ya juya ya kalle ta. Lokaci ɗaya ta ga ya ajiye wuƙa hannunsa da sauri yana kallon ƴan yatsunsa. Dariya ta ce, "Dama waye ce maka haka ake yanka abu da wuƙa?" Ko kallon ta bai yi ba, har sannan yana kallon ƴan yatsunsa. Ita ma dai kallon hannun take yi don bata ga jini ba. Can ta ƙarasa kicin ɗin ta ce, "Ai ba ka ake yanke hannu ba. Idan da gaske ne jini za a fara gani yana zuba." Tana faɗin hakan ta buɗe famfo, ta wanke hannunta da liquid wash, ta ɗau ƙaramin tawul ta goge hannun, sannan ta ƙarasa kusa da fruit ɗin da yake slicing. Ta ɗau wuƙa ta ce, "Bari nuna maka yadda ake riƙe wuƙa in case of next time." Slicing ɗin fruit ɗin ta fara, ya wani kalle ta daga sama har ƙasa. Can ta kasa ɗaga kai ta kalle sa. Ta ce, "Kana kallon yadda nake amfani da wuƙar?" Juyawa ta ga ya nufi fridge, ita dai ta ci gaba da yanka fruit ɗin tana kallon sa. Wasu fruit ɗin ya ɗebo alamun ya bar mata wayancan ɗin. Bata san lokacin da ta jefa da wuƙa hannunta a gigice ba. Jin wani raɗaɗi ya shige ta, ga jini ya biyo baya. Ya juya ya kalle ta. Da farko ta so ta daure, kawai ta ji ya fara dariya irin ta mugunta da yake yi maje. Sai a sanan ta fashe da kuka sosai, ta juya za ta fita daga kicin ɗin. Ya tura ƙofa ya ce, "Wa za ki zuba mu da jini a falo? Jira ya gama tsiyayewa a nan, karki ɓata wa mutane gida." Kuka kawai take yi za ta fita, ya tsaya a bakin ƙofar, ya ki barinta ta fita. Sai kuma ya haɗe rai ya ce, "Ba za ki je ki wanke hannun ba?" Ta koma jikin bango tana kuka a hankali. Tana kallon ɗan yatsan da ta gaftare. Ya ce, "Sannu, ai maganinki." Famfon ya buɗe mata, bata ko kalle sa ba ta tafi ta fara wanke hannun. Tana duba yadda ta yanke. Shi ma kallon ɗan yatsan nata yake yi don wajen har yayi ja. Ya tafi ya buɗe fridge, ya ɗauko vinegar ya buɗe, ya zuba mata a hannun. Wani ihu ta kwala, ya buɗe ƙofar kicin ɗin ya ce, "Fita." Fita ta daga kicin ɗin, ta yi ido huɗu da housemate ɗinta da ke zaune a falo yana danna wayarsa. Goge idon da ta yi a hankali ta nufe sa. Ta zauna a ƙasan kafet tana kallon sa cikin sanyin murya ta ce, "Good evening." Sai sannan ya kalle ta ya ce, "Evening Halisa. Ya kike?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ya shirye-shiryen jarabawa?" Ta ce, "Lafiya lau." "Yaushe ka zo?"
Ya ce, "Yanzu yanzun nan." Dan yatsanta ta nuna masa a hankali ta ce, "Yankewa ne." Ya ce, "Ayya, sannu, Allah ya sauke." Ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Ya ci gaba da danna wayarsa. Bayan wasu 'yan mintuna AJ ya fito daga kicin ɗin da bowl ɗin fruit salad da ya zuba ma orange drink da zuma. Sau ɗaya kalli Jay ya tafi ya zauna ya fara shan fruit salad ɗinsa. Ya kunna TV ya kamo tashar ƙwallo. Ta gefen ido Kalisa ta ɗan kalli AJ, sai kuma ta kalli Jay da yake ta danna wayarsa. Abinda Safiya ta ce mata ɗazu ne ya dawo kanta. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi. Bayan kusan mintuna 5 ta kalli Jay a hankali ta ce, "Ko kai ma in haɗa maka fruit salad ɗin ne?" Jay ya kalle ta ya ce, "A'a, ƙoshi nake, Halisa." Ta sunkuyar da kanta. Bayan wani ɗan lokaci ta ce, "Ina son zan tafi sama in canza kaya. Amma please kaka ce zaka tafi tunda ruwa ake yi. Idan na gama zan sako." Jay ya ɗan yi murmushi ya ce, "Shikenan, je ki gama, Halisa." Miƙewa ta wuce sama. Shi dai AJ kallon TV kawai yake yi yana shan fruit salad ɗinsa. Sai da Kalisa ta wuce sama sannan ya kalli Jay ya ce, "Yau ba zan kwana a gidan nan ba saboda ina da inda zan je mai muhimmanci. So kai zaka zauna a wannan apartment ɗin a yau. Dan da yau dai ai ba wani abu." Jay ya ce, "Ka fasa tafiya Najeriya ɗin ne? Na sa ai bayan 'yan satattaki da dawowa ta zaka je." AJ ya ce, "Me ake yi a Najeriya ɗin? Duk sanda ni niyyar tafiya ai ba sai ka tuna min ba." Ko da Kalisa ta sako downstairs kusan ƙarfe 6, ta ga housemate ɗinta baya falon. Kallon AJ ta yi ta ce, "Housemate ɗina fa?" Game ɗinsa kawai yake yi ba tare da ya kalle ta ba, balle ta saka ran amsa. Shiru dai tana kallon sa kafin ta nufi kicin. Fruit ɗin da take yankawa ɗazu kafin ta yanke hannu ta duba bata gani ba a kicin ɗin. Ta duba waste bin bata ga alamar fruit ɗin ba. Ta sake dawowa falo tana kallon sa ta ce, "To ina fruit ɗin da nake slicing ɗazu?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Na zubar." Ta ce, "Amma ban gani a waste bin ba." Ya ce, "Ke kika zuba a waste bin ɗin da zaki gani?" Ta ce, "Ko dai kai ka shanye ba?" Bata jira cewa sa ta juya ta koma kicin ɗin. Bayan wasu 'yan mintuna ta fito da bowl ɗin fruit. Bayan ta yanda ta ga yadda fruit salad ɗinsa ɗazu. Ya bi ta da wani kallo har ta wuce sama. Wayar ta ɗauka ta kira Jay, har ta katse bai ɗaga ba. Bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya biyo kiran. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Shi ne ka tafi bayan na ce kar ka tafi?" A hankali ya ce, "To in na zo na me zaki bani?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Abu mai daɗi mana." Ya ce, "Abu mai daɗi kamar me? Kin san abubuwa masu daɗi kala-kala ne." Ta ce, "To ai dawowa za ka yi sai in baka." Ya ce, "Salon in zo ki fara sunkuye kai, ki ƙi kallo na, balle ki ban abu mai daɗin." Dariya ta ce, "A'a, ba zan yi haka ba wallahi." Ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, bari in yi magariba." Ta murere ce ta ce, "Na san ba zuwa za ka yi ba. Haka kamar ran nan ma." Yana murmushi ya ce, "Zan zo, amma a mota za ki same ni, ba zan shiga gidan ba." Ta ce, "To sai ka zo." Yana katse ta ɗau fruit salad ɗinta ta fara sha. Sosai ya mata daɗi saboda orange juice ɗin ciki. Wajen ƙarfe 8 kiran housemate ɗinta ya shigo wayarta. Ta miƙe daga kan daddumar da take zaune, ta ɗau wayar ta yi picking, ta kai kunne. A hankali ya ce, "Ina jiran ki." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "To." Katse wayar ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin, ta sauka downstairs. AJ da ke waya ya bi ta da kallo, ta shiga kicin. Gunda AJ yake ajiye tsadaddun chocolates ɗinsa ta buɗe, ta yi tsalle ta ɗauko ɗaya. Iris ya rage ta faɗi ƙasa. Ta dai kulle wajen da sauri sannan ta buɗe chocolate ɗin, ta ɓuya a gyalen jikinta. Sannan ta fito daga cikin kicin ɗin. Ta nufi ƙofar falo za ta buɗe ƙofa. Ya ce, "Ke." Juya ta ta kalle sa. Sai kuma ta langwabar da kai ta ce, "Housemate ɗina ne yake jira na a waje." Ya ce, "Shi saka kika yi wanka da turare kenan?" Ita dai bata ce komai ba, ta fita daga falon, ta nufi inda ta hango motar Jay tana tafiya a hankali. Kallon da yake yi har ta iso gun motar. Ta buɗe front seat a hankali ta shiga ta zauna. Ta ɗan kalle sa tana murmushi. Ta ga kallon ta yake babu ko kiftawa. Sauke idon da ta yi a hankali ta ce, "Good evening." Yayi ƙasa da murya ya ce, "Ina abu mai daɗin?" Murmushi kawai take yi. Bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Rufe idonka." Limshe idon sai ta riƙe ta kamo hannunsa ta saka masa chocolate ɗin. Sannan ta saki hannunsa da sauri ta kawo da kanta. Buɗe ido yana kallon chocolate ɗin sai kuma ya ce, "A'a, ni ba chocolate nake so ba." Ta ɗan kalle sa kamar za ta yi kuka ta ce, "Mai tsada ne fa." Ya ce, "Eh, na gode. Amma ba shi nake so ba. Ni abu mai daɗin da nake so daban." A hankali ta ce, "To me shi sai in siya maka?" A hankali ya ce, "Halisa nake so." Dariya ta tana kallon sa ta ce, "To ai ni ba abu mai daɗi ba ce." Yi ƙasa da murya ya ce, "Waye ce miki?" Ta ce, "Eh mana, ga dai su chocolate da lollipops." Yana kallon ta ƙasa ƙasa ya ce, "Duk kin fi su, ba za mu a haɗa ba." Shiru Kalisa ta yi sai yanzu ta fara gane abin da yake nufi. Bata sake yadda ta kalle sa ba, shi ko kallon ta kawai yake yi kamar mai raɗa ya ce, "Kin yi shiru." Ta ɗan yi murmushi tana tunanin ta yadda za ta kawo da zancen. Da sauri ta ce, "Da Safiya ke tambaya ta kai."
Wai bata ganka ba kwana 2." Yayi murmushi ya ce, "Ya yake so ki kawar da zancen?" Dariya ya bata, amma ta yi murmushi kawai ta ce, "To ai dan kar ku haɗu da ita ta ce ban gaya maka ba ne." A hankali ya ce, "Kin san yadda nake jinki a raina kowace rana kuwa, Halisa? Ina jin kamar idan na rasa ki abu zai iya samu na." Kalisa ta ɗaga idanuwanta ta kalle sa, amma ta kasa cewa komai. Kamar yadda shi ma ya shiru yana kallon ta. Ina jin wani sabon son tana mamaye zuciyarsa. Jinginar da kansa ya jikin kujerar mota ya limshe ido. Kalisa ta yi shiru tana kallon Je da idonsa ke limshe hannu kusan minti 3. Bayan wasu 'yan mintunan ya buɗe idonsa a hankali ya kalle ta. Ta yi murmushi ta ce, "Ai na zata bacci ka fara yi." A hankali ya ce, "Eh mana, kuma har da mafarki ne." Bata san sanda ta yi dariya ba ta ce, "Mafarki kuma?" Ya gyaɗa mata kai yana kallon ta a hankali ya ce, "Eh, na yi mafarkin mun yi aure, mun haifi kyawawan 'ya'ya guda biyu." Ɗauke kai ta da sauri tana murmushi. Shi ma yana murmushin ya ce, "Yanzu dai babu abin da zaki bani kika saka ni na zo cikin ruwa ko?" Chocolate ɗin hannun da ta miƙa masa ba tare da ta kalle shi ba. Yana murmushi ya amshi chocolate ɗin yana kallo. Can ya kalle ta ya ce, "Na AJ ne kika ɗauko ko?" Dariya ta ce, "Ya aka yi ka sani?" Ya gyara zama ya ce, "Ya ba zan sani ba. Ai na san chocolate ɗin da yake ci." Kalisa ta ce, "Wayo ne masa, na tafi kicin na ɗauko bai sani ba." Je ya shiru sai kuma ya ce, "I see, da bakin saba ɗauka kenan." Ta yar dariya ta ce, "Bayan inda tsayi na ba zai kai ba yake ajiye chocolate ɗin a kicin? Bai san idan na yi tsalle ina iya ɗaukowa ba." Je dai kallon ta kawai yake yi babu ko kiftawa, can ya ce, "Na ga kina jin daɗin zama da shi a gida, gashi kun saba ko?" Lokaci ɗaya abin da Safiya ta ce mata ya dawo kanta. Ta kalle sa ta girgiza masa kai da sauri ta ce, "A'a, ba haka ba ne." Ya ce, "Kina nufin ba kya jin daɗin zama da shi a gidan?" A hankali ta gyaɗa masa kai tana kallon sa. Ya ce, "Okay. Akwai wani friend ɗina muna PhD course ɗaya. Tare suke apartment da cousin sister ɗinsa. Amma kwanan nan ya samu mata apartment don kusa da school. Duk da dai ba John Hopkins take ba ita. Za ki iya zama da ita lokacin jarabawan? Tunda apartment ɗinta kusa yake da makaranta." Kalisa ta yi shiru tana kallon sa kamar yadda yake kallon ta yana jiran jin me za ta ce. Sauke idon ta yi ya ce, "In kuma hakan bai yi miki ba, ki gaya min, kake ji komai." A hankali ta ce, "Gaskiya bai min ba." Yana kallon ta ya ce, "Me yasa?" Ita dai bata yadda sun sake haɗa ido ba, bata yi tsammanin zai tambaye ta me yasa ba. Ta ma rasa me za ta ce masa. Ta ji ya ce, "Ina jin ki, Halisa." A hankali ta ce, "Ba na son je in takura mata, kuma kullum Safiya za ta dinga zuwa wajena muna karatu tare. Sannan ka san yadda Safiya take da karaɗi. Ka kar mu takura ta." Je dai kallon ta kawai yake kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, "Yarinyar ba ta da matsala ko kaɗan. Amma ko dan kai ya zama mun takura mata sai mu ba ta rabin kuɗin haya. Tunda ba daɗewa zaki ba, sati 2 ne kawai. Kin ga ba za ki ga kin takure ta ba, ke da Safiya. Amma in kin fi son apartment ɗinki tare da AJ, shikenan." Da sauri Kalisa ta kalle sa ta ce, "A'a, shikenan, zan koma can ɗin. Ya ma fa haka." Ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai tana kallon sa. Ya ce, "Okay. Zan yi magana da Ayu game da hakan. Da daddare nan sai ya ma cousin ɗin tasa magana. Kafin ma ki koma can, in yayi mata magana zan fara kai ki ga apartment ɗin gobe." A hankali ta ce, "Allah ya kai mu." Dan murmushi ta yi ya ce, "Za ki koma ciki ki ci gaba da karatu?" Ta ce, "Na ma yi karatun, kawai ina son in yi bacci da wuri ne." Ya ce, "Za ki je makaranta gobe?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Za mu yi revision da wasu course mate ɗinmu." A hankali ya ce, "Alright, Halisa." Ta yi murmushi tana kallon chocolate ɗin hannunsa ta ce, "To ba ni in shanye tunda ba za ka sha ba." Ya kai mata chocolate ɗin baki ya ce, "Buɗe bakin." Rufe fuskar ta tana murmushi, sai kuma ta buɗe baki ya saka mata chocolate ɗin yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "I love you so much, Halisa." Ta ɗan juya tana murmushi, ya ce, "Wannan ce amsa ta?" Kasa kallonsa ta yi, a hankali ta ce, "Ni kunya nake ji." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Za ki san kunya." Ita ne ta ƙi juyowa tana murmushi. Ya ce, "Good night, Halisa. Sleep like a baby." Tana murmushi a hankali ta ce, "Thank you so much." Shi dai kallon ta kawai yake baya ko kiftawa. Ta buɗe motar ta sauka, ya bi ta da kallo har ta isa ƙofar apartment ɗin. Tana murɗa ƙofar ta ji a kulle. Knocking ƙofar ta yi, ta ɗan jira amma shiru. Ta sake knocking, nan ma ta ji shiru. Sai da ta ƙwanƙwasa ƙofar kusan sau biyar ba a buɗe ba. Ta juya ta kalli housemate ɗinta don bai tafi ba, kuma duk yana kallon ta. Ta kalli ƙofar ta ɗaure fuska ta ce, "Ni ka buɗe min ƙofa, baka san akwai sanyi ba? Wallahi na san kana falon." Shi dai housemate kallon ta kawai yake, har zai kira ta su tafi can gidansu. Sai kuma kawai ya buɗe mota yana riƙe da makullin apartment ɗin. Ya ƙarasa ya buɗe mata ƙofar. Kalisa da ta san akwai makulli a wajensa, da tunda ta knocking sau ɗaya ba za ta sake ba, za ta tafi ta amso key a wajensa. Bayan jiya ya buɗe ƙofar ya kalle ta ya ce, "Good night." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Juyawa ya yi kuma gun motarsa.
Ta buɗe ƙofar ta shiga. Sannan ta rufe tana kallon AJ da ke zaune a falon yana shan perfect. Yana kallon American movie. Ta haɗe rai ta ce, "Shine ka ƙi ka buɗe min ƙofa kana ji ina knocking?" Ko kallon inda take bai yi ba. Hakan ya saka ta tura baki ta yi wuce wani ta samu kamar za ta tashi. Ya bi ta da wani kallo. Washe gari tun ƙarfe 7:30, Safiya ta dinga doka ma Khalisat waya. Khalisat dai bata biye mata ba. Ta gama shiryawa wajen ƙarfe 10 ta sako downstairs. Kamar kullum AJ ya gyara ko ina na falon, ko ina sai kyalkyali yake. Ta shiga kicin tana kallon lafiyayyen salad ɗin da ya haɗa. Plate ta ɗauko ta fara ɗiba da sauri sauri ta bar kicin ɗin kafin ya shigo. Kawai ta ji muryarsa a bayanta yana tsaye bakin ƙofar kicin ɗin. Ya ce, "Maimun, kake shamari." Juyawa ta kalle sa. Ta ce, "Kaɗan fa dama zan ɗiba, makaranta zan je." Ganin kallon da yake mata ta juya salad ɗin, ta dungurar da plate ɗin hannunta. Ta bi gefensa ta fice daga kicin ɗin. Ya bi ta da kallo ya ce, "Ba abin da kika iya sai dai ki fesa turare ki ɗauki jaka ki ce kin tafi school. Me amfanin hannunki da ba za ki naki salad ɗin ba? Kuma gyaran gida baki iya ba. Sai dai ki wanka ki fesa turare." Khalisat dai ko kallonsa ba ta yi ba, ta tafi sama ta ɗauko handbag ɗinta da waya. Ta sako downstairs ta fice daga gidan. A nan waje ta jira har lift ɗinta ya ƙaraso, sannan ta shiga zuwa makaranta. Safiya na zaune tana jiran Khalisat a school ɗin. Dan tun ƙarfe 7:30 ta shigo, tana hango ta ta fara washe baki. Khalisat ta zauna a gefenta ta ce, "To me ne shigowa school da sassafe?" Safiya ta ce, "Kin mance apartment ɗinki za mu koma tare ne? Ko yana gida ne yau?" Khalisat ta ce, "Ya ma shirya zai fita shi ma." Safiya na murmushi ta makale handbag ɗinta a kafaɗa ta ce, "Yi mana order ɗin ride mu koma gidan da sauri." A hankali Khalisat ta ce, "Kin san me, Sophie?" Safiya ta wani kalle ta ta ce, "Me? Ni fa in kika ga ban je na buga PS5 ɗin nan ba, to AJ ne ya kore ni. Bayan mun gama tsarin mutun jiya, yanzu kuma kina wani ce min na san me? Ba abin arziki da ke ɗin dama." Khalisat ta ce, "A'a, ba shi ba fa." Safiya ta gyara zama ta ce, "Oho, to menene?" Khalisat bata ɓoye wa Safiya duk yadda suka yi da housemate ɗinta da ran jiya ba. Safiya ta buɗe baki tana kallanta. Can ta ajiye jakarta a gefe ta ce, "A'a, wannan karon housemate ya zo da bidi'a. Sai kika ce masa me ke kuma? To ma menene dan kina zaune da ɗan uwansa jini ɗaya a gida ɗaya? Da zai dinga yi kamar kina zaune da wani bare. Wanda a class irin na AJ ma, ko kallo baki ishe sa a gidan ba. In ba ki kika shiga harkarsa ba. Me yasa housemate yake haka? Gaskiya ki ce masa ke a'a, kin fi son apartment ɗinki. Kuma da AJ ne a matsayin ji, wallahi ko a jikinsa. Rashin yadda ne kawai ke azabtar da ji da bakin kishi. Tun yaushe aka daina yayin kishi, kowa ya waye yanzu. Wallahi ki ce masa ke ba inda zaki je. Da abin da zai saka mai AJ kenan, da yarda ya zauna yake tai masa gadin ki, ke kuma mai kun ki ce masa kin fi gane apartment ɗinki akan ko ina, shine kika masa shiru?" Khalisat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To na rasa ma me zan ce masa ne, kuma bana son bata masa rai." Safiya ta ce, "Ai ko sai dai ran nasa ya ɓaci. Ni da nake murna ga PS5 a gida sai inda muka yi da ita. Shine housemate zai kirkiro wannan abu kawai don ya bata mai AJ rai ya kwashe PS5 ɗinsa ya bar gidan. Shi fa AJ mutum ne da ba ruwansa. Ba sawa ba hanawa, tuni na gano haka. A gaskiya AJ na haƙuri da housemate ɗinki. Balle ma me AJ zai yi da budurwarsa, sai ka ce a garin gaba-gaba. Je ya canza hali gaskiya. Da kyar wannan ya bari ki gama karatun bai je an ɗaura auren ba. Idan muka koma hutu bayan exams, irin yadda Abdul ya haka shi ma zai yi. Sai dai ki dawo Amerika da aurensa a kanki." Ita dai Khalisat ta yi shiru don bata ma san me za ta ce ba. Safiya ta ce, "Ki tashi mu tafi, ko ki ban mu kulli ni in yi tafiya ta. Da AJ zai yadda ai hannu komawa gidan zan yi. In ce ma ya musti a makaranta muke kwana saboda jarabawa." Khalisat ta ce, "Wai fa yau ya ce zai kai ni gidan in gani." Safiya ta haɗe rai ta ce, "Ki ce masa baki da lokaci, muna ta revision a school. Kuma ba da wuri za mu gama ba, saboda course ne mai uban yawa. Ga exam ranar Monday. Haba, ya fiye fitina wannan housemate ɗin naki wallahi."